Masu kallo, da fatan an je an ɗan miƙe ƙafa, an ɗan sha ruwa, saboda aikin da ke gaba aiki ne ja. Shaba yana nan ya shirya muku, don haka sai a tafi dandali a je a zazzage, a shagalgale tare da Shaba a filinmu na Mushakata.
Yeah. Girl, have no fear, I'ma be there, make you smile, that's what I'll do. 'Cause you are the reason I just can't, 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 can't sleep. And I'll be right beside you through all the tears, hurt and all the pain. Girl, you know after the storm, yeah, we always come the rain. Girl, with you and I believe. Open up your heart and you would see. I'm a teardrop away. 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 Hold you, love you, pet you, protect you. I never make you cry. 'Cause you are my heartbeat, my angel, my only lullaby. I be like your soldier, love you girl forever. Anyone will come between us two, I break his shoulder. Girl, I know I'm imperfect, but it start with a single step. You and I can achieve all the secret dreams that I kept. Girl, you're my sugar apple pie. If you leave me, I go die. Baby girl, this no be lie. I'm a teardrop away. I'm a teardrop away. I'm a teardrop away. I'm a teardrop away. I'm a teardrop.
Wow!
Haji TY.
Wannan shi ake kira wonderful.
Ko?
Ya yi kyau.
Na gode.
Ya yi kyau sosai.
Na gode.
A masu kallon mu, shirin ainihin wato Mushakata kenan wanda ke zuwa muku daga tashar Arewa 24 kamar yadda kuka sani. A yau muna tare da ainihin wato shahararren mawaƙi wanda ya fice a duniyar waƙa nan arewa da kudu har ma da ƙasashen waje, wato Nasim. Nasim, barka da zuwa.
Ya, na gode.
Menene makasudin ita yin waƙar Teardrops?
Okay. Okay. Ka san ko wasu mutane kamar 'yan mata yanzu yauwa. Soyayya abin wahala ne kuma abin daɗi kuma yauwa ace ruwan zuma ko?
Eh, soyayya ruwan zuma.
Eh, gaskiya ne. Amma ka san in baka samu mutum mai kirki wanda yana son ki sosai yauwa, sai ya dinga baki wahala.
Eh.
Yauwa ka dinga samu ko ta dinga samu wani up and down, kin gane ko ka gane dai. Amma teardrop ɗin shine kamar yanzu ita tana da wani boyfriend haka amma baya da lokacin ta ne. To yanzu shine muke na yi wancan waƙa in gaya musu ko me yana faru, akwai wani ne a can wanda yana jira kawai. Shi wancan boyfriend ya taɓi sai shi ya zo. Yauwa ya nuna mata yana son ta, ya nuna mata me soyayya yake ciki sosai.
Yauwa, yanzu misali a waƙar Teardrops na ganka da wata yarinya.
Yauwa. Eh, okay.
Kuma yarinya na ga kana riƙe ta haka kuna jin daɗi kuna yin soyayya. Wannan soyayyan da kuke yi a cikin waƙar Teardrops yarinya ka ce?
Eh. Ah, no.
Menene alaƙarka da ita?
Video ɗin is all acting dai. Ita supermodel ce.
Okay.
Yauwa, she's a professional supermodel.
Baka da wani abun soyayya da?
A can ma na san ta ai.
Okay, a location ɗin.
Eh, a location ɗin ai.
Ke baka ma taɓa ganin ta ba?
Ban taɓa ganin ta ba.
Kuma na ga a waƙar kamar akwai Sani Danja. Shi ma ya ba da wani gudunmawa ne a cikin waƙar Teardrops?
Eh. Eh, ya ɗan appearing kamar cameo, kamar guest appearance. Yauwa special appearance dai. Eh, kamar mun je wani ice cream joint ne. Sai shi ya zo kuma yana kalle ta, ni kuma nake nuna mai kai. Matana ce fa.
Ya za ka ƙwace mun?
Yauwa, yauwa ka gane ai. Eh.
That's very good. So Nasim, madalla mun gode.
Na gode. Yeah. Na gode fa.
Yauwa.
Yeah.
Jama'a, Nasim kenan Baƙonmu na yau a cikin shirin Mu Shaƙata. Sai Allah ya kai mu sati mai zuwa inda za mu kawo muku wani baƙo na musamman. Jama'a, Arewa 24.
A riƙa cika alkawari. To masu kallon mu, yanzu za mu je mu kalli rahotanninmu, sai ku kasance tare da mu don ku ga rahotannin kuma me muka ɗauko muku a ciki.
Shekaru 10 da suka wuce, wayar sadarwa wacce aka fi sani da salula, wacce ake kiranta GSM a Turanci, ta shigo Najeriya. An ƙaddamar da ita a shekara ta 2001. Shigowar wayar ya kawo katafaren ci gaba ga 'yan ƙasar Najeriya da samar da aiki ga matasa. Ya kawo da sassauci wajen sadarwa tsakanin 'yan Najeriya da ƙasashen ƙetare. Shin shigowar wayar salula ta kawo ci gaba a cikin Najeriya?
Salula mun ci gaba, ba mu ci baya ba, mun ƙaru da ita. Za mu yi waya tsakanin 'yan uwanmu da jikoki suna wani gari, mu yi hirar zumunci, a yi mutuwa, a yi ɗaurin aure, a aiko mana daga wani gari mu je har Nijar na je ta'aziyya, waya kuma aka yi. Da babu waya fa, kan a taso mutum ya zo nan kuɗin mota yaushe nawa zai kashe, kuma kan ya zo fa ai aiki ne, kaga ci baya ne, amma yanzu ci gaba ga waya.
Eh, idan ka kalle ta ta fuska kowace ta kawo ci gaba, sannan kuma ta kawo da wani ɓangaren naƙasu na tattalin arzikin ƙasa. Idan ka kalla ta ɓangaren ci gaba, musamman misali a ɗauka ɓangaren masu gyara, a ƙididdigar da muka yi shekarar da ta wuce, akwai sama da mutum miliyan 3 a Najeriya waɗanda suke gyaran waya a duk ƙasa, wanda da ba su da aikin yi, zuwan waya ya samar musu da aikin yi suke gyaranta. Sannan idan ka kalli ɓangaren siyarwa, akwai sama da mutum miliyan 10 da suke hada-hada ta siya da siyarwa na waya. To idan ka kalla kaga sama da miliyan 13 suna rayuwa a ƙarƙashin waya. Ta wannan ɓangaren akwai ci gaba na an samar da aikin yi da kuma an samar da abubuwan da mutane za su yi rayuwa a ƙasa. Ɓangare na biyu shine kamar ɓangaren da muka ce naƙasu na tattalin arziki. Kasancewa yadda ƙasarmu ta zama an bar abubuwa a sakace, kowace waya ana iya shigowa da ita ƙasar nan, kuma ya zama waɗannan wayoyin suna ba da gudunmawa wajen karyewar tattalin arzikin ƙasa. Misali, waya ce ake sai da ita 60,000, sai a kawo maka wata bola daga China a ce 30,000. Kana siyan ta sati ɗaya biyu ta mutu. Idan ka haɗa alƙalaman wayoyin da ake siya na 30,000, 20,000 a duk wata a Kano State kaɗai, ana asarar sama da miliyan 100. Ba shakka wannan naƙasu ne ga tattalin arzikin ƙasa da kuma kansa ita kanta al'ummar gaba ɗaya.
Sai da inganta sa abun nan network ɗin. So gaskiya muna samun matsalar sabis ɗin wayar salula. So tana ɗan kawo cika da kasuwanci. Amma dai ci gaba ilahu ana sa mutane dubunnai masu siyan wayoyi, masu kuma gyara kwalitin ta.
Shawarar da nake so na bayar a game da wayar salula, ina so shugabannin Najeriya da kuma su hukumomin da suke kula da salulan nan su ƙara inganta ta. Saboda ana samun matsaloli da yawa, wata in an yi ta ba ta da nagarta. Saboda haka a nagarta ta yadda al'umma za su rinƙa jin cewa abokiyar rayuwa ce. Waɗannan kusan su ne irin shawarwarin da na ga ya dace na bayar game da wayar salula. Domin har ki ji ana cewa ga 'yar China ga 'yar waye, amma idan an nagarta ta ba wanda ya tsaya yana cewa wannan 'yar China ce ko wannan 'yar wannan, saboda nagartar da take da ita.
To jama'a, yanzu ga mu a katafaren shago na Samsung, wanda kamfanin Samsung yana ɗaya daga cikin manya-manyan kamfanoni da ake ji da su a duk duniya wajen iya sarrafa waya. Akwai wayoyi daga 130,000 har zuwa 2,500. Yanzu za mu ji daga bakin jama'a da masu siyarwa da mai siyarwa, shin wayar salula ta kawo cin gaba a cikin ƙasar Najeriya ko kuwa?
Da muna yawo ne da kwamfuta ko mu je lokacin da laptop ma ba su yawa ba, haka muke zuwa cafe. In muna so za mu buɗe wasu abubuwan, musamman harkokin business ina. Idan ina so sai na rinƙa yawon cafe cafe. Amma gaskiya yanzu zuwan cellular ta hannu, gaskiya ni an sauƙaƙa min. Ina cikin gida, ina cikin gidana, ina kan gadona, ina cikin ɗakina. Haka nake zuwa nake duk abin da harkokin kasuwanci na a wayata.
Shigowar waya salula ta sa mutane da yawa a Najeriya, zan iya cewa miliyoyin mutane a Najeriya sun samu abubuwan yi da zuwan wannan salula. Mutane da yawa sun samu abubuwan yi, sun sami investment, sun sami abubuwan da ya kamata su dinga yi. Ba da ana zaman kamar banza. Waɗansu mutane kalilan ne suke samun abin yi, amma yanzu kusan miliyan sun samu abubuwan yi. Don haka zuwan salula abin alfahari ne ga Najeriya.
Ko mai kosai ko mai ruwa, ka ce wai mai ruwanka ba shi da waya, ga shi waya na 2,500 aka yi musu, su siya su siya. Akwai kuma na babban, in dai kana so ka kara kuɗi, in kana so waya wanda zai iya maka abubuwa da yawa, in dai baka saka dinga amfani da laptop ɗinka, ga waya yanzu akwai na 100,000 zuwa 2,500.
Eh to, shawara ta yanzu nan game da wannan harkar, akwai matsaloli da yawa wanda ba zan iya zayyana su gaba ɗaya ba yanzu. Kamar yanzu wannan harkokin salula yanzu na misali, akan shigowa da marasa kyau wanda su talakawa ko kuma masu siyan ƙananan wayoyin ba sa iya ganewa. Sai akwai wayoyin da za ka ga an zo ana kaɗa musu ƙararrawa 1,200, 1,000 haka da sauransu. Da ka siya baya wuce sati guda ya lalace. To sai ga mutum ya ƙara dawowa shi ɗin yake son ya ƙara siya. To idan mutum ya sai mai kyau kuma wannan zai iya amfani da shi har tsawon shekara guda, tun daga kamfanuka na yanzu kamar su Nokia da Samsung haka ire-iren su sukan ba da garanti na shekara guda yanzu akan wayoyi. So muna jawo hankalin gwamnati da ta sa ido akan wannan shige da fice na wayoyin da ake ta shigowa da su ƙasar na marasa kyau da sauransu.
Babu shakka wayar salula ta kawo katafaren ci gaba ga al'ummar ƙasa gaba ɗaya wajen samar wa matasa aikin yi da bunƙasar tattalin arziki da kuma sauƙin sadarwa. Ƙarshen rahotannin kenan. Jamila Aliyu, Arewa 24.
Masu kallo, rahoto kenan kuka gani tare da Jamila Aliyu, inda ta kawo mana rahoto kan mahimmancin salula, tafi da gidanka, waya hannu, waya GSM. To, a nan duka-duka za mu ce mun kawo ƙarshen wannan shirin namu na Gari Ya Waye. Sai ku kasance da mu gobe in Allah ya tashe mu lafiya don ƙara ganin wani shirin mai ɗauke da muhimman rahotanni da shirye-shirye da hirace-hirace da muke ɗauko muku ko da yaushe a cikin wannan fili na Gari Ya Waye. Kamar kullum ni ce tare da ku Dina Balkis Mu'azu nake cewa a wuni lafiya.